Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun karanta muku wasu kanu ne daga wasu jaridunmu na wato safiyar yau ma da ma na satin baki ɗaya, inda yanzu kuwa za mu shiga rukunin sharhi ne tare da bakonmu na yau, Umar. Barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa, Fa'iza. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, bakon namu na yau ya riga ya shigo kuma yana tare da mu kai tsaye a cikin wannan zaure na yada shirye-shiryen mu cikin wannan shiri na sharhin jaridu, wato mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Hassan Sardauna. Alhaji Hassan Sardauna, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar da
Barka da shigowa, ranka ya daɗe.
Barkamu da ƙara
saduwa bayan sallah. Bayan sallah, to da fata an yi sallah kalau.
Da fata an yi sallah lafiya.
Lafiya Yawa yawa.
Madalla. Madalla. To a yalla bai, mu fara kallon wannan labari na Ansaru, wanda bisa ga dukkan alamu shine labarin da ya fi jan hankali, ya fi ɗaukan hankalin al'ummar ba ma Najeriya ba, har ma ƙasashen duniya, cewa wannan ƙungiya ta wato Ansaru da ake zargin ita ce ta kai farmakin nan na wato jirgin kasa daga Kaduna, daga Abuja zuwa Kaduna, kuma wanda har kawo yanzu take ci gaba da garkuwa da fasinjoji sama da 60, ta fara wato wani gagarumin atisaye na ɗaukan wato zaratan wato mambobi a jihar Kaduna, wanda labarai sun tabbatar da haka, kuma ga bayanan da ke cewa sun mayi rabon kayan sallah a daidai lokacin da wannan hukumomin wannan jirgi suke cewa an gama dukkan shirye-shirye don fara sake jigilar wato ma'aikata. Waɗannan labarai guda biyu idan muka ga gwama su, anya kuwa an samu matakan tsaron da ya kamata a ɗauka wanda zai ba wa fasinjoji kwanciyar hankali da wato yaƙinin cewa za su shiga wannan jirgi ba abin da zai faru? Sa'annan ya kake kallon kuma wannan atisayen ɗaukan aiki da ake cewa na wato sababbin sojoji da ita wannan ƙungiya ta Ansaru take yi a Kaduna?
To maganar nan guda uku ne, Alhaji Umar.
To na.
Na farko, na ɗaukan na mutanen nan 'yan Ansarar dan suna ƙoƙarin ɗaukan membobi, wato recruiting kenan. Sannan na biyu, maganan ko ita gwamnati ta yi shirin da za ta gamsar da al'umma cewar jirgin nan ya kai lokacin da ya kamata a ce fasinjoji sun yadda suna rayukansu a kare yake da lafiyansu. Na uku shine irin shi ma a duba labaran ya ingancinsu yake. To na farko, bana mamaki idan an gaya min cewar wannan mutanen sun fara ɗiban membobi.
Ma'aikata za a ce.
Dalili kuwa da yasa nake faɗin haka, kwanan baya can da daɗewa akwai wani abu da ya riske ni labari cewar mutanen nan a wasu ƙauyuka, dazuzzukan jihar Kaduna da Niger, suna zama cikin dazuzzukan tare da 'yan ƙauyuka, ƙauyukan da ba su tashi ba, wadda kuma a da wani lokaci su ma barayin daji suka musu haraji da makamantansu suna biya su wanda suka ci gaba da zama kenan. Amma duk da haka Wataran ba za a fasa ba, akan ɗan karta ƙasa a tada kura, ma'ana a ɗan kama ɗaya, biyu, uku, sai a kawo kuɗin fansa sannan a sako. To sai ya zamanto waɗannan mutane yanzu suna zaune a wannan ƙauyukan, wanda ya kai matsayin cewar su barayin dajin ba sa iya zuwa wannan wurin. In ma suka ji labarin suna wurin nan, kamar wannan ne na gabas, wannan na yamma, irin ba duk in yan ƙauyen za su ba waɗannan yan Ansaruddin ɗin labarukan cewar ai ma an zo an musu kaza ko an musu kaza, to lallai hakika za su bi domin su ga sun kwato musu yanci. To har ya kai tun muna jin kishin kishin, sai ga wani wanda ya ce a saƙa sunansa a yankin Birnin Gwari, a wani ƙauye Kuyallo, yana hira a ina jin ko muryar Amurka ne ko BBC, na cewar waɗannan mutanen kamar yadda na baka labarin nan haka ya bada labari. Kaga abin da ake ji daga nesa ya zo kusa kenan. To ba abin mamaki ba ne wannan, ai ba sabon abu ba ne. Dalili kuwa shine akwai wani abokinmu da aka kama kaninsa a gona a yankin Hunto wani lokaci da daɗewa. Da aka tafi da shi, bayan an ba da diya ya fito, shi wan yake ba mu labari, abokin namu, cewar abin da kaninsa yake gaya mishi, idan dai ya ci gaba a haka, to waɗannan cikin barayin akwai ko dai Boko Haram, tun da lokacin ita Boko Haram aka sani ce, domin ga tantunan su can a bayan wa'annan barayin dajin, kuma barayin dajin nan sun kiyaye su, ba su su, amma za su iya takowa ɗaya biyun su su zo cikin wa'annan ɗin, kuma kaga suna girmama su, suna kimanta su, irin ba sa son wani abu ya haɗa su na saɓani. To a taƙaice wannan labarin kenan. To kaga a labarin shekara 5 ko 6 ko 4, yanzu gashi yana ta abinda Bature yake ce manifesting, yana tabbatuwa da hankali. Kaga babu ƙarya. Amma kai a iya tunaninka sai aka ce maka Ansaruddin ɗan nan ma sun fito sun faɗa a cikin wayannan mutanen da aka kama cewar suna neman kuɗi, amma suna samun kuɗin farko miliyan 100, tun daga nan suka ce ba kuɗi suke nema ba. Ita gwamnati ta san haka, kuma ai gwamnati ba su ce a ba ƙarya suka yi ba. Kuma irin su sun faɗi ga abin da yake bukatunsu, kuma a cikin bukatunsu nan da ake magana, kowa ya yarda cewar hakan yana nan a ƙasa. Ma'ana wa'annan mutanen da suke neman a sako musu bursunonin nan, kwamandojinsu da makamantansu. To idan haka ya tabbata gaskiya, ba za mu ce wani abu ba, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ita musifa idan Allah zai jarabe ka da ita, baka da wani irin gwanintan da za ka yi, irin sai dai ka yi iya iyawarka, kuma kana addu'a, kana neman karewar Ubangiji. Jiya nake garanta wani rubutun wani farfesa Something Isa, yana ba da labarin yadda daga baya za a yi sabuwar me yake mulkin mulukiya, colonization kenan ko, wato post colonial slavery ta hanyoyi daban-daban, wadda har ya buga misali da tsohon shugaba, mataimakin shugaban ƙasar Kenya, wanda ya fito yana cewa idan ba ku yi hankali ba, sai wayannan iyayen gidajen namu da suka rene mu sun dawo cikin 'yan dabaru da cewar wai so sun gina mana hanyoyi ko sun yi kaza ko sun yi kaza. To daga baya sai ya zamanto kuma sun ƙara mai da mu bayi, ba 'yancin ba zai 'yantu ba, sai mun wato ririta kuma mun riƙe wannan yancin da aka ce an bamu da muhimmanci da kima, to za mu tabbata a haka. To wannan labarin kenan. Sai kashi na biyu da na gaya na ce yaya tabbatuwar ko wayannan mutanen. Jiya na duk dawo daga gida, na ta yi sallah, ina kan hanya na wuto Kaduna ba da dadewa ba. Kasan kana iya hangan can titin jirgin kasa. To ni ba jiyau ba, ga ne na ga jirgin ya taho da Kaduna yana Abuja. To irin yana kila gwaji da makamantansu. To amma abinda nake so ka sani shine, domin ka san ma har yana yawo, ai ba ma jiyan ya fara ba. Na daɗe da sanin cewar ya kai 'yan kwanaki yana wannan safa da marwan na gwaji da makamantansu. To amma ba nan haka kawai ba, domin
Kuma babban jirgin ne ko tarago ɗaya?
A'a, tarago sun kai 10. To kaga ba ƙaramin jirgi ba ne, tunda ai da tarago ɗaya ne ko biyu ko uku, a'a, to ya kai 10 zuwa sama a lalace. To abinda nake faɗi a nan wurin, idan aka duba da idon basira, ita gwamnati ai ba dole ta ce muku ko ta ce min cewar ai ga abin da muke yi, ga abin da muke ba.
Amma wani labari da nake samu, ban san ko na teburin 'yan shayi ba ne, domin ko in na teburin 'yan shayi ne, ka san kun san yana iya zama gaskiya. In kana son ka ji ma labarin gaskiya, to ka dinga zuwa irin wannan teburan. Shi komai girman ka sai ka karu da wani abu da baka taba sani ba. To sai suke sai na ji ana hirar cewar ai suna nan suna sa na'urori na hangen nesa da ko an taba ƙarfe da makamantansu da shauransu. To irin zan iya gamsuwa da haka. Jiyan da nake kan hanya, akwai abokina da ya san ni kuma ya yi min waya, kusan jami'in tsaro ne irin, sai yake ce min, "Ya malam, to ka taho ne?" Na ce, "A ba gashi ma har na wuto kaza na gani ga taragu nan masu jirgin kasa na dan ya ce a'a, wannan jirgin gwaji ne, kuma akwai duk kila ana dan sa na'urori na hangen nesa da kare mutunci da rayukan al'umma da dukiyoyinsu wanda za su shiga." To kaga wancan maganan na kan teburi yana matsowa, kuma idan an yi hakan to ina ganin an yi daidai, domin aiko shi ministan sanda ya kai ziyarar da ganewa ido, idan ban manta ba, ya yi wannan maganan, har ma ya ce shi ya faɗi wasu kalmomi masu ɗan nauyi a matsayinsa na jagora shugaba, sai ake ganin ya wuce gona da iri.
Wato
shi Wike a Rotimi Amaechi kenan ba. To wannan kenan. Sannan na ƙarshen da nake so in gaya maku, na ce shine na uku, shine ingancin labari. Wani lokaci duk labarin nan zai iya zamanto irin labarin shaci faɗi ne. Menene labarin shaci faɗi?
To na Ansarun kenan.
Waye ba da labarin, ya aka yi aka sani? Domin akwai abin da na fahimta, zuwar sakatare general na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, yana faɗin wata magana irin ya ce abubuwan da ya kasan ya je Borno, kowa ya gani, kuma ya dawo ya ga shugaban ƙasa. To irin wannan ziyaran kwana biyun da ya yi, akwai jawabin da yake gaya wa 'yan jaridu, idan abin da ya gani ne abin da ake ba da labari a duniyar jaridu, a duniyar yau ta kafafen yada labarai, to akwai zuƙi ta malli, mai kuke ce mace, zuƙi ta malli kenan ko?
Yawa,
ana ƙara wa labarin gishiri da yawa, domin wanda ake bashi labarin Borno, to ke ɗin nan baki isa ki je ki dawo ba. Ya je ya dawo, kuma har ya je wasu garuruwa da shi da mai girma gwamnan jihar Borno, wato Professor Umar Zulum. Sannan ba wannan ba kawai, daidai lokacin da yake faɗin wannan maganan, ban sana ba wace gidan rediyo na kama jiya, ko Liberty ne, ina kan hanya na shigo Kaduna, dab da zan shigo Kaduna. To ina jin shirin har na wuto Kaduna, irin na tsaya nan inda ake dan tsaya a ci abinci, a sha menene, a kama ruwa, sai na tsaya a nan wurin in sai ruwa. To a nan ne suka gama shirin. Abinda shirin shine na yan masu wa ƙasa hidima, me kuke ce musu, NYSC. Ya yi ba mu isa mu ce bautan ƙasa ba, masu wa ƙasa hidima ne, NYSC kenan. To a cikin program ɗaya a shirin shiryen, sai na ji na ɗau wani abu a cikin tsarin. A mutum kamar biyu ne ko uku in ban mance ba, akwai yan arewa, mutum dan arewa ɗaya na ji shi, shauran kamar biyu yan kudu ne. To ina jin gidan rediyon nan ya ba wa yan suna ɗaukan wani shiri ne da ya shafi harkan yi wa ƙasa hidima. A cikin abin da ɗaya ya fi waya yake faɗi, ya ce wane wannan wa ƙasar hidima da ake yi yana da muhimmanci kuma yana da alfanu, domin yana son ya tabbatar musu a nan inda suke, sanda yake gida kafin ya fito ana kwatanta mishi yankin arewa kamar kana Falluja. Ban san ko kin san Falluja ba a ƙasar Iraki lokacin da ake yi, ko kuma kana Darfur lokacin da ake ba kashi a Sudan ta Kudu, ko kuma irin kana me yake da suna, wane yanki ne zan ce maka, a Afghanistan, Zirin Gaza, duka irin wannan kullum cikin bama bame ne da tashin hankali da mutuwa ba irinta.
ko zirin Gaza.
Domin haka mutumin kudu ake nuna mai yanzu a arewa take. Ya ce to sai gashi ya zo arewa bai ma san wani ba, ta dalilin wani yanzu yake zaune a wani gida, a kullum sai an ɗauko su a ajiye su a bakin ofis. Sannan wannan uwar abokin nan nasu da shi ma yana serving ne a wata duniya, ta wuce ta tafi ofis. To ya ilahil alamina, Alhaji Umar, ƙanwata, idan kuka dubi wannan da idon rahama, Kai a irin wancan labarin da shi wannan yake tabbatar, kin ga wancan maganar da sakatare general yake faɗi yana son ya tabbatar.
Ya tabbata, gaskiya ne.
Wannan shine gaskiyar abin da yasa na ce shi kuma sai a auna majiyar labarin, a dinga dubawa ya al'amuran yake, domin a yadda labarin yake kasancewa idan ba a ga baka dan dubawa a to a irin wata sai ta kira ni, a ranka daɗe, ina kwana, ina gajiya, lafiya lau. Bayan na kira ta bata ɗauka ba, sai ta kira ni, na ga miss call ɗinka amma ina waya. Na ce eh, gaskiya ne. Ya na ji ka kamar kana kan hanya. Na ce wallahi ina hanyar komawa Abuja ne. Ta ce a mota? Na ce a mota, wani abu ne? To ai abin mamaki ne. Ce to ai hanyar da bini na tafi Kano ma wannan sallar, saboda haka kuma hanyar da ta ina nan
Ni ma gashi na biyo shi ina dawowa.
Biyowa ga ta zan koma.
zan koma. Ko bayan wannan abin ya faru na tai Kano. Shi na wancan ya ce to ya za ka yi?
Kuma a motar.
Abin da nake ƙoƙari na ce shine a cikin kwana 100 ko 200 ko 100 kwana 50 kila ba za a yi ba. To amma idan an yi sau ɗaya sai abin ya zama kamar ba a taɓa yin abin arziki ba.
Eh.
To sai ya zamanto kamar mun zama butulu, ba ma faɗin alheri, sharrin ya fi yawa cikin labarin da ake yi.
Eh. Oh, na'am.
To kaga idan haka ya tabbata, wancan maganar ta sakatare general ya tabbata.
Eh, lallai kuwa.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Ba shakka.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi,
Amin ya rabbi.
Amin.
Allah ya tsare. To a gurguje mu leƙa wato maganar nan ta cikar shekaru 12 da mutuwar a marigayi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa wato Malam Umaru Musa Yar'adua.
Na'am.
Ga watakila na ga na tabbata ka bi waɗansu daga cikin wato labarai da irin kuma gwagwarmaya da ra'ayoyin mutane akan wato irin nagarta da kuma ayyukan da ya ɗauko na alheri, amma kuma rashin lafiya ko mutuwa ta masa gaggawa bai samu aikatawa ba.
Gaskiya ne.
Shin wannan nagarta da gaskiya da ake kwatanta shi wannan tsohon shugaba, ya ka kalli su ma akwai ƙarin gishiri ɗin a cikinsu, ko kuwa dai za a iya cewa yadda wannan mutum yake haka ake faɗa?
To alhamdulillahi, duk wanda ya san marigayi Umaru Musa Yar'adua ya san mutumin kirki ne. Duk wanda ya san shi ya san mutum ne mai aƙida.
Na'am.
Duk mutumin da ya san shi ya san ya fito gida ne da take da tarbiyya.
To,
Hasali ma basarake ne.
lallai kuwa.
To ina son ka sani cewar sai ya zamanto irin me ake cewa lokacin a jami'a akwai wasu 'yan makaranta da ake cewa Marxist.
Eh, eh, haka.
To shi ma irin me yake cewa nake cewa kyankishen wannan Marxism din ne. Irin su yaran su Malam Dr.
Oh, okay.
Bala Usman ne marigayi.
Oh, to, to.
So saboda haka mutum ne mai aƙida, mai son idan kana da tarihin Malam Umaru Musa, akan ba da labarin cewar yakan fito da rediyo lokacin tun ma irin babu su talabijin kamar irin kasitta kasitta na Malam Aminu Kano, inda Malam Aminu Kano zai yi lacca, yayi lacca, yayi lacca, sai ana ihu ana gwaye Allah shi gafarta malam.
Yawaitar, eh, haka, eh. Oh. To, yana sauraro, eh. To.
To in sai a kashe, sai a kai wani gu, sai a dakatar, sai yayi bayani, yayi fashin baki, yayi fashin baki.
To. To, shi Malam Umaru Musa.
Har ya kai matsayin shi marigayi Matawalle, shi mahaifinsu, in ya ji ana ihu a waje sai ya ce in ce baban gida ke waje, a ce eh, to shi kenan.
Eh.
To na farko kaga yana da aƙida tuntuni.
To.
A wannan lokacin da yake irin wannan, mahaifinsa dan NPN ne, domin dan NPC ne, irin me ake cewa
Eh. Oh. Jam'iyyar Sardauna kenan.
tafiyar Sardauna ne, ai ministan Sardauna ne mahaifinsa, kowa ya san haka.
Eh, haka. Eh, ƙwarai.
To sai ya zamanto shi ko gashi yana da ra'ayin NEPU ne, kaga an saba.
NEPU, eh.
To amma da irin an fito gida mai da daraja, mai mutunci, da ya san kiman mutane da makamantan wannan, baka taba jin wani abu ba.
Lalle. Eh, haka kowa ana ba shi darajarsa.
Wansa da aka zo ya takara a SDP bai samu ba.
Mm. Mm.
Aka zo shi ma ya yi takara a SDP a gwamna, aka da shi Sa'idu Barda, Allah ya ba Sa'idu Barda.
Mm. Eh.
Wani ba ta wani aka tashi masu babu dan labari suka ce ana ta kuka kaza kaza, sai mahaifin lokacin yana raye ce a gidan nan akwai shugaban kasa ma ba abin nan ba idan Allah ya yarda.
To.
Allah zo ya zo ya mai shugaban kasa.
Allah, eh.
Kafin ya zama shugaban kasa, cikin ayyukan da ya yi na gwamna na shekara 8, ko kana san shi ko ba ka san shi, ka san ya fitar da jihar Katsina a cikin maraici, ya mai da ita abin dubawa, abin alfahari, abin tinkahon ba Katsina.
To. Mm. Mm.
Ya mai da jihar Katsina jiha da gwamnansu an yadda ba barawo ba ne, ba dan cin rashawa ba ne da hanci ba ne, ba dan ba bakere ba ne, dan ba dan baki da kunun siyasa ba ne, ba dan bani na iya ba ne, ba dan statin rigan siyasa ba ne, mutum ne mai yi ya cika.
Mm. To. To.
To kaga akwai alamu.
Eh.
Sanda Allah ya bayi shugabancin Najeriya ya zo ya yi wani abu Da su ya fito da wani abu sunansa 7 point agenda.
Eh, haka.
Aka yi ta yin wannan da shauransu, amma kar ka manta da ɗan Najeriya. A Najeriya nan aka yi zanga-zanga wa Umaru Musa daban-daban.
Lalle kuwa.
A Najeriya nan kai hatta 'yan fim sun yi wani abu wai 7 point agenda, in ban manta ba, su Ibro ne ana daga babbar riga ana 7 point agenda.
sosai
In ka zo ana magana sai a ce kar kai mana kamar kai ma dan 7 point agenda, ma'ana ƙarya.
Wato subhanallah.
Amma yau an waye gari, wato shi yasa hal jaza'ul ihsan ila ihsan, inji Allah. Duk aiki mai kyau sakamakonsa mai kyau ne. Duk abin da kamar yau shugaban ƙasar nan da kake gani muka rena wasu muke faɗin maganganu, wallahi sai an waye gari an faɗi haka, ko mutum na so ko baya so.
A haka ɗin.
Ai ya wuce a haka ɗin, domin shi ya kawo maka jirgin ƙasa a arewa, shi ya kawo maka kaza a arewa, shi ya kawo maka kaza a Najeriya.
Duk bayansa sai an yi wannan
Ba in ba a yi haka ba to ba mu rayu. Domin dalili ko shine na farko dai ba barawo ba ne, ko ba zai yi satawa ba, zai ci amana ba, ba zai yaudare ka ba, zai yi wa'annan abubuwan ba. Duk abin da kaga an yi sabanin wannan to ba shi ba ne. To shi ma haka Umar Musan, ko da wani yake magana sai ya ce mishi, ni za ka gaya wa waye ne Umaru Musa wanda yake kanina ne?
In ji shi
Shi shugaban kasa a wancan lokacin. So abin da nake ƙoƙari na ce a nan wurin shine a gidan soja da gidan harkan lafiya da gidan yan sanda da gidan yan jaridu da gidan wani da gidan wani, irin wa'annan kowanne akwai abin da ake cewa progressive. Ko a ga 'yan kasuwa akwai progressive wanda suke son abu yayi kyau. To dukkansu sun tsinci kansu a wannan gidan ne, wato su 'yan aƙidar ci gaban Najeriya ne. Duk abin da ka kawo suna Najeriya tana gaba da komai. To saboda haka Umaru Musa ba za mu manta da shi ba, saboda irin jajircewarsa a aƙidoji da kuma kasancewarsa mai kyamar abin da yake da ƙazanta. Muhimmancin hakan shine abin da ya shafi ɗiban dukiyar al'umma da makamantansu. Kafin ya rasu, da ya hau shugaban ƙasa, ya faɗi nawa ya mallaka. Kuma ko da ya sauka ba a faɗi wani abu sabo ba. Abin da muke faɗi shine shi muke dubawa ba wani ba. To kuma dole ne irin a rayuwa ka saba ma wani, wata ranka kyautata ma wani. Shi wannan shine shika-shikan shugabanci, wannan shine gaskiyar magana. Amma Umaru Musa abin kwatance ne, kuma abin da za ka duba sakatariyar jihar Katsina, kana cewa Umaru bai aiki ba. Ka duba jami'ar jihar Katsina, ka duba su alƙalam, ka duba in na faɗi wasu abubuwa da yawa za ka sha mamaki. A shi kam ai akwai titin da aka ce in an yi ma ko za a mutu ne ko ake menene, sai ya zo ya tsaya ya ce to a yi mutu, an kuma yi, amma kuma zai biya ka diya. Diyan kuma da zai biya ka kai sai ka gane da wannan lokon da kake zaune gwara wannan diyar, domin Kwankwaso ya irin wannan biyan diyan. Ka san mutum ko ba ka san shi, idan aka zo za a faɗi alherinsa to faɗi don Allah, domin Allah zai zama shaidanka, Allah zai maka gata. Ai baya nan muke wannan magana, wa ya gaya mana mu gobe muna nan? So me zai sa ba za a faɗi adalcin da muka yi ba? Ba kuma su aljanu ba ne, irin ka iri na ne, irin ki ne. Don dole ne idan muka kwatanta a wannan matsayin da muke, dole za a ba da misali, za a ce a ai kanwata a ƙyale ta dai, amma in dai zuwa aiki ne da wuri to za ta riga kowa zuwa. A ƙyale ta dai da wasanta, amma kila in ka maganan faɗin gaskiya ne to kaza, a ƙyale ta dai da kaza, in dai ka bata kayanka to ba za ta ci amananka ba. To ai ba wani abu ne sabo ba ne wannan, duka yan adam ne, wanda kuma dole ne ya zama haƙƙi, domin mun fito cikin tsotson da akwai addini, tsotson da akwai alkunya, akwai abubuwan da ko da musulunci ya zo ya bar mu. So ko da ko kai bature ne, akwai abubuwan da idan a zo maka da, domin shi yasa idan wani yana ma barazana, kai jahili ne, ke jahila ce, ni jahili ne, wannan jahili ne, wane ne jahili ne, mu jahile ne, rigimar banza kake. Domin ko bature da ya zo sai da ya mana indirect rule, wato ya zo ya same mu da shugabanci da ilimi da jagoranci da gwamnati da al'adunmu da sana'o'inmu. So saboda haka bai zo ya same mu ba mu da riga ba, banta muke sa, a'a, riguna muke sawa da zannuwa iyalanmu suke daurawa, ba kamar wasu ba wanda dole ne aka yi musu direct rule don ba su da shugabanci, ba su da addini, ba komai da aka gani daga bature aka ɗauko. Duk wani abin da aka kirkiro na al'ada an kirkiro shi ne, amma babu shi a tarihi.
Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
To ina ga kamar watakila akwai wasu labaran da ya kamata mu duba, amma wala Allah a cikin muna tafi a cikin amsa kiraye-kirayen waya za mu riƙa shigo da su ɗaya bayan ɗaya idan lokaci ya bamu dama. Amma yanzu lokacin da za mu shiga
Ba shakka haka yake. Masu kallon mu, da fatan kuna bibiye da mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu. Yanzu kuwa lokacin da za mu shiga rukunin ɗaukan waya domin ku shigo cikin shirin kuma a dama da ku. Amma kafin nan a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu kuwa lokacin da za ku shigo cikin shirin kai tsaye, ga numban nan dai kan akwatin talabijin ɗinku. Umar, barkanmu da dawowa.
To barkamu da dawowa, Alhaji Hassan Sardauna.
Barkanmu da dawowa.
Barkanmu kadai.
To watakila kafin kiraye-kirayen su fara shigowa, mu kalli wannan batun, wato ƙarin wato yawan abin nan gangar mai da wato ƙungiyar nan ta OPEC ta bawa Najeriya, wacce za ta kai ga tantance ko ƙara yawan wato ganga 1,700,000 a kullum zuwa kasuwar duniya. Shin kamar wannan za a iya ɗaukansa kamar a wani mataki ne da kuma ga tagomashin ƙarin farashin mai wanda ake ganin cewa yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine ya haddasa? Akwai yiwuwar nan gaba watakila Najeriya ta samu wata dama a irin waɗannan damarmaki da duniya ke bata wajen sake gina wato ƙasar, musamman ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya da ake gani a irin wannan shugabanci da ake ganin cewa nagartaccen mutum ne ke jagoranci, idan ma har a da an zargi wato abubuwan da rashin kuɗi ne?
To, a kasan a kafin yau gwamnatin nan ta shigo akan haƙa kullum ganga 2,200,000 ne.
Na a da can.
Yawa, a da can. To sai aka dawo saboda fasa bututun mai da waye da wasu dalilai, sai ta koma ma bata fi, akwai lokacin da bata fi 800 ba, bata kai ma miliyan ɗin ba.
Subhanallah.
To yanzu ne aka yi ƙoƙari saboda jami'an tsaro sun engaging kusan wata ɗaya ko kwana sama da wata ɗaya suka yi suna abin da suke yi domin ganin cewar abubuwa sun zama normal. Kake jin an kama chief superintendent na 'yan sanda mai kamfanin illegal bunkering, an kama civil defense commander mai escort sa a raka man irin kana ganin daji na konewa saboda irin wannan illegal bunkering nan. To duk irin wuri ne ake matsewa sai kake ganin waɗannan abubuwan na faruwa. To na farko, nawa ake sai da gangan mai a kasuwar duniya? Ake cewa per barrel. Ni ba san ko nawa ba ne zuwa yau.
Ya kai kamar dala 60 ne da wani abu da ake magana ko?
60? Ya wuce nan ai. Tuntuni ai Da farkon yaƙin ma ya kai 80 da wani abu.
Ya wuce nan ko? Oh, to.
Ya kamata a san a ce maka tana 100 da wani abu yanzu.
Ya ce ya kai Oh, to.
To abinda muke magana akai abu ɗaya ne, shine yayin da mai ya hau a kasuwar duniya, a kuma ƙasashen da suke haƙo mai ɗin, kai ma mai sayan man a wannan a local consumption, wato a gida, farashin ka kan hau. Don ka san da wannan. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, sannan yanzu abin da ake yi dan mai ya hau, ba ni gishiri ne in baka manda. Yau na bi, kafin na zo nan wurin, na bi wurin mai shayi na katangar gidanmu. Sai na tsaya na ce a bani shayi. Sai ya ce amma ba biredi. Sai na ce to a bani indomi da shauransu. Amma ka san dalili ne?
Eh, a'a.
A alkama ce ta fara
Kana so- Oh, ta fara karanci haka.
saboda yaƙin Ukraine da Rasha.
Lallai.
Rasha ita ce mai noman alkama mafi yawa a duniya, mai biye mata ita ce kuma ƙasar Ukraine. To su biyun suna cikin wannan yaƙin. Ita kuma tana haka ganga miliyan 7 kowace rana, ita Rasha. Ita kuma tafi kowace ƙasa yawan ba da yawan gas
Iskar gas,
iskar gas a yankin ƙasashen Turai.
Turai, haka ne.
A kashi 100, kashi 80 ita take badawa.
Ita ke Badawa.
To wannan kamar damar da kake magana, mun samu dama ta same mu, domin na gani kamar kwana 3 ko 4 da suka wuce, ƙasashen Turai, hukumar European Union, haɗaɗɗiyar menene Turai, Tarayyar Turai ta ba Najeriya kuɗi na gugan wuri na gugan wuri haffan miliyan 14 domin tabbatar da wannan
Tarayyar Aikin bututun.
Shimfiɗa bututun gas ɗin har ƙasar Maroko.
Ina ga kiraye-kirayen su ma fara shigowa.
To Bari mu riƙa ɗauka, to sai muna Muna takaita.
Shikenan.
To gashi ya katse kuma.
Ya katse.
Sai dai baka sa shi a speaker phone bane maybe.
To muna ganin kiraye-kirayen suna shigowa. Saboda mun ba da dama ne mu samu inda za mu tsaya kafin mu ci gaba da ɗauka. To tun da kirayen sun kiraye
To wannan damar da nake faɗi dama ce mai yawa.
Na.
Ba wai kawai damar fetur bane, a'a, ita iskar gas
Ma an samu wannan,
mun fi ta fi yawa a Najeriya fiye da kowane abu da muke da shi na bada kuɗi a yanzu. To sai ya zamanto wannan rikita-rikitan da kake gani ai ba wani abu bane, shine kawai idan ka je ka duba taswirar Najeriya, ta yi iyaka da Kamaru da Chadi da Nijar. To a daidai inda suka yi iyakar wani tafki ne kafcece a wurin.
Tafkin Chadi ko? To ga wani kiran, bari mu ji watakila daga nan sai mu ɗora. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, to muna jin ka yanzu.
Barkan ku da wannan lokaci.
Yawa, barka dai, sai ka dan daga murya kaɗan.
Sunana Suleiman Muhammad daga Lafiya, Nasarawa State.
Yawa, to muna jin ka ba Malam Suleiman, barka da shigowa. Bismillah, muna jin ka.
Ya aiki, ya al'amura?
Alhamdulillah, muna jin ka, kawai ci gaba da magana, eh, ci gaba. To ina jin shi ma Yawa, kamar bai jin mu ne ko?
Shi kaman baya jin.
Amma ga shi alamu ya nuna cewa mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, barka dai, wake kan layi?
Wa alaikum salam, barka da asuba.
To alhamdulillah, lafiya lau.
Wa alaikum salam, lafiya.
Lafiya lau.
Ya gida ranka dai, ya aiki?
To alhamdulillah, wake kan layi?
To kuma da Sa'idu Samba kaftan ne.
Ah to comrade, barka da shigowa.
To barka da asuba.
To da fatan an koma gida lafiya.
Ina gaida kuma babban bako.
To yana jinka, yana jinka.
To Ubangiji Allah ya samu waye gari lafiya.
To,
Farko ina mika ta'aziyya na ma 'yan Najeriya gaba ɗaya na a rasuwan shugaban ƙasa Najeriya wanda yake cika shekara kusan tana jin 12.
Eh, haka ne.
Muna a mika alhinin mu kuma ma iyalansa da 'yan uwa da dangi da al'umma arewa da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Allah ya mishi rahama.
Amin, amin.
Kuma ya jaddada rahama gare shi.
Amin, amin.
Ayyukan da na alkhairi kuma Ubangiji Allah ya sa ya zama aljanna da yaushe ne
Amin, amin, amin.
Sannan kuma akwai abubuwa da dama waɗanda aka yi magana da su daga safe, ina dan bibiyan abubuwan da kuka yi zuwa yanzu.
Eh, na'am.
Akwai abubuwan da suka dan taba ya da safen na wanda kuka yi magana kai. Akwai maganan mata da ta yanke yatsan yarinya, akwai kuma akwai maganan yara yar yawon sallah da suka kife a kwale-kwale.
Oho, haka, a wancan shiri na safe. Eh, haka
Sannan kuma akwai maudu'in da ake dan tattaunawa a kai yanzu, wanda ina wa babban bako a fata alkhairi bisa bakin da yake kai akan abu al'amuran ƙasa da kuma ci gaba. So abubuwan da ni ke kira wa ƙasanmu nan Najeriya shine manyan ƙasar nan, kira zan yi gare su shugabannin mu kan cewa ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya. Kuma ya kamata a ce a Najeriya ta zama abun koyi wa duk ƙasashen Afirka, dan domin uwa ce a Afirka. Ya kamata akwai matsaloli wanda ya a fuskance su a ƙasar nan wanda za a samu ci gaba, domin a duk ƙasar da ta ci gaba sai an samu abu guda uku in suka inganta. Na farko, ƙasa ta zama akwai tsaro.
To ɗaya kenan.
Duk abin da ke in akwai tsaro to za a yi nasara a kai. Sannan mutanen ƙasa su ilmantu, ya zama ilimi yana gudana ta kowane lungu saƙo. To ilimin nan shi yake kawo duk ci gaban da kake gani a ƙasashen duniya da ake sha'awar tafiya. Da ilimi ake gudanar da komai. Duk al'ummar ta ginu ba ta da ilimi ta zama raunaniyar al'umma. Kuma al'umman da suke ƙasa ya zama an ba su lafiya, ya zama an kula da ɓangaren lafiya. To guda uku Duk ƙasar da ta yi nasara akan tsaro, ilimi, lafiya, to al'ummar za ta yi lafiya, kuma bara a shaye, babu shaye-shaye, babu shaye-shaye shi zai leading zuwa ta'addanci. Zai zama hukuma na kula tana kula da duk waɗannan ɓangarorin, haɗe da kuma hukumar da take kula da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma hukumar ilimi za ta ilimantar da al'umma da hannun cin hanci da rashawa, wanda shi ya kai ga lalacewar ƙasar nan. Yawa, lokacin da aka zauna za a ce to abu kaza bai da kyau, in dai za a iya tunawa baya, ai shugabannin da suka gabata kusan shekara 50 baya, su Tafawa Balewa, su Sardauna, Azikiwe, Awolowo, da suka bar mana a Najeriya, ita muke da alfahari da shi. Babu wanda ya gina mana ban wajen mai yanzu, ko ya shimfiɗa layin dogo sabo, ko kuma ya kawo NEPA ya ce mu daina amfani da tsohuwar da suka yi. Duk wani abin da aka gina, waɗannan dai da suka mutun suka shimfiɗa tun ba a haife mu ba, shi muke ta kan amfani da shi har yanzu. To kaga idan aka ilmantar su, ilmantar da su aka yi da kuma tarbiyya suka samu kuma a nan Najeriya. Saboda haka in dai har muka irin wannan shugaban Najeriya a baya wanda suka ba da gudunmawa da ɗan shekara 40, 30, 50, 60 yake amfana yanzu, ashe ko za a iya gyara nan shugaban da suke da ya kamata ya zama izina gare su.
Gaskiya ne.
Hanci da rashawa, cin hanci da rashawa din na al'amuran da ya kawo ta'addanci.
Kwarai muna
Ɗaliban da suke jami'o'i, wanda suke makarantu, suna ta kan koyon wannan halin banza.
Kwamarar, sai a ɗan takaita saboda ba waɗansu dama. Na ce ka ɗan takaita yawa saboda ƙwarai da gaske muna godiya, muna godiya da wannan gudumawa taka.
Gode, Allah bar zumunci, Allah
To, amin, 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 amin. So da fatan shawarwarin da ka bayar kuma gwamnatoci da fatan za su ɗauka. To lokacin yana ɗan tafiya, watakila ga kuma wato maganar da muka faro a ƙasa, amma dai bari mu ƙara ɗaga waɗansu layukan zuwa ɗaya biyu mu ga. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da safiya.
Barka da
Na. Alhamdulillah, bismillah, da wa muke tare? Daga
Zamfara.
To, daga Zamfara, bismillah.
To dama ina nuna alheri na ne bisa ga shekara 12 ta rasuwar shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua.
To, na'am.
Domin shugaba ne wanda yake mu ba za mu mace da shi ba, iya ya ba da gudunmawa na ci gaban ƙasa.
Haka ne.
Don ganin shi ko da yake matashi ɗan siyasa duka da manyan da an kai gaba na kayan shi. Ana ganin shi ya zo daga baya ba kamar irin wanda aka gani waɗancan ba. To kuma gwargwado ya ba da gudunmawa da yi kowa ya sani, kamar yadda wani mai shari na magana. Ya kawo na ci gaban jihar Katsina, wanda yake duk wanda yake Katsina ya san ta canza ba irin kamar irin su yana ya ka da sakatariya da sauran abubuwa wanda yake duk wanda ya gani ya san cewa ban Allah na abin da saboda haka mu ba abin da za mu mai ya mai addu'a Allah shiga ta mai da kuma sa haka na zama ta alheri gare shi.
To, amin, amin.
Kuma muna idan mu bisa ga kwale-kwalen nan da ya faɗi wanda muka gani da jarida da aka ce mutum 18 ya mutu, shidda su. Ubangiji Allah shiga ta musu ta a waɗannan da aka ba ne ma.
Amin, amin. To muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya. Ba mu ji dai sunan ba da kyau, amma dai da ya ce daga jihar Zamfara. To ga wani kiran kuma kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka. To bisa ga dukkan alamu shi bai jin mu, amma mu muna jinsa. Bari mu ƙara daga wata. Yau dai akwai ɗan
Kasan kwanakin nan kusan kwana 3 kenan muna ta fuskantar wannan matsalar
tangarɗar. Waɗansu na ɗora alhakin cewa damina ce da yanayin yadda ake wato ruwan sama. Waɗansu jihohin sukan kira mu ji su garau, amma waɗansu jihohin kuma. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam, barka dai.
Yawwa, barka ka dai.
Muna lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya kuɗi kuskure ne da Allah.
Oh, kuskure ne, to ba damuwa. Ba damuwa, ya ce kuskure ne.
Wato abinda nake so mutane su sani a harkan tsaro ɗin nan, zan ɗan datse in kawo wani labari.
To na.
Limamin Juma'a aka kama kwanan nan a satin da ya wuce ko biyu a yankin Tsahe ɗin nan cikin Zamfara. An sami zaka je an kashe shugaban 'yan banga 'Yan sa kai.
Haka ƙwarai.
To shi wanda aka kama, sai aka gano shi ya ba da yadda za a yi a kashe wannan dan banga. Kuma a cikin ikirarin da ake faɗi a jaridar da na karanta, yana faɗin matuƙar yana raye, 'yan bindiga ba za a iya shiga daji a ɗaya kamo su ba, domin yana yin abubuwa na ban tsoro.
Yana musu tsari. Yana musu tsari ne?
Shine bokansu. So a taƙaice ma abin da ya faru, aka gano haka, aka kama shi. Wata mata aka kama ta da sassan dan adam, ta zo tana wasu abubuwa a cikin gari. To shine da aka kama ta, sai ta ce ai wane ne ya bata. To a wannan dalilin shine har aka samu aka yi nasara aka kai gare shi. To idan ka zauna kana zagin gwamnan Zamfara, ko kana zagin ministan tsaro, ko kana zagin shugaban kasa, sai ya zamanto limamin Juma'a mai jagoran kai da ni da ita don mu yi sallan Juma'a, mu yi sallan Idi, don mu yi sallan tuhajjud, mu yi sallan ashan, shine yake wannan barnan.
Lalle al'amari ya zama abin da ya zama. To bari mu kara kira ɗaya ko biyu. Fa'iza, ina jin kina duba mana lokaci ko?
Ina duba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wannan barka dai.
Yawa, barka ka dai. Bismillah, ci gaba da magana, muna jin ka.
Barka, an tashi lafiya?
Eh, lafiya ƙalau. Suna da kuma inda ake kira.
Baya jin.
To da alama shi bai jin amma Ga wani kiran nan, bari mu daga.
Gashi mu muna jin shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Yawa, suna na Muhammad Bashar Isa Kanoma daga
To Malam Muhammad Bashar Isa Kanoma daga Zaria?
Zamfara.
Daga Zamfara. To barka da shigo.
Kanoma ai Maru local government ne.
Yo, To Kano. To To bismillah, muna jin ka.
Da Gusau. Yawa, ina bibiye da ku dangane da abubuwan da ake tattaunawa.
To na.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki da ainihin ru'i da kuka ɗaukowa kuna tattaunawa kan. Mai magana da ya gabata ya yi maganganu masu ma'ana masu ci. Ina son hawa dangane da maganar da ya yi. A maganar tsaro, tiya da kuma ilimi. Idan an lura, duk wannan matsaloli da muke samu, matsalar rashin ilimi.
Haka ne.
Yanzu misali, da ire-ire na da ire-iren ku da annan saman tebur, bayan da za a ce kai ka taho a baka bindiga ka shiga daji ka kashe wani ko ka yi wani abu ko wani amfani da kai ya tashi, ba za ka yadda ba.
Gaskiya ne.
Saboda ni, saboda ilimi.
Haka ne.
Wannan duk cikin point ɗin da ya faɗi, wannan point na ilimi shi ya kamata gwamnati mai da hankali. Yanzu yaran nan da a cikin daji waɗanda ake sa suna yin wannan mugun aiki ba su da ilimi.
Haka ne.
Ba ilimin arbiya, ba na zamani, ba a san wannan haramun ba ne, wannan halal ba ne. To kaga duk lokacin da mutum yake bai da ilimi, kamar gida ne kango, duk abin da ka samu shi zai anshe shi.
Haka ne.
Amma idan mutum na da ilimi, kamar gida ne da mutane a cikinsa.
To lalle.
Idan za ka zo ka shiga, dole sai ka nemi izini.
Haka ne, gaskiya ne.
Su mutanen in sun ga ya dace ka shigo, za su ce ka shigo. In ba su ga ya dace ba, za su ce ka koma.
Gaskiya ne.
Ilimi yake da mara ilimi. Idan kana da ilimi, an ka ce ka zo ka yi wani abu kaza, za ka tsaya ka yi tunani, ka yi hankali. A shi ya dace da shari'a, zan cuci al'umma ta ko zan cuci al'umma ta?
Haka ne.
Idan ka ga matsala da sai ka ce kai ba za ka yi ba. Yana kira gwamnatocinmu don Allah su yi ƙoƙari su ƙara mai da ga harkar ilimi. Sannan mu kuma wanda Allah ya ainihin albarkata da wani karatu na ɓangare na bangarora daban-daban, mu yi ƙoƙari mu yi aiki abinda Allah ya sanar da mu.
Haka ne.
Yanzu misali, kawo misalin da mala ya badawa, kes din wannan ban Allah wanda an kace an kashe, duk da ke dan sa kai ne ina ganin ko.
Eh, shugaban 'yan sa kai.
Kuma an ce kama akwai wanda ka daure mashi gindi. Kaga wannan kuskure ne, ka zo ka daure ma dan ta'adda gindi domin ya cutar da al'umma musulmi yan uwanka.
To Allah ya kyauta.
Musulunci ya hana ka taɓa dan uwanka, ballantana jinin sa. A matsayin ki na malami, idan wannan magana da aka faɗa, to gaskiya ina kira ga ire malamai ire-iren irin shi, in ma malami ne to a cire shi. Sannan kuma ina kira ga malamai ire-iren shi da su ji tsoron Allah, sun san abin da Allah ya ce a cikin Alkur'ani. Don da Ubangiji ya gaya mana cewa duk wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya yi fushi da shi, ya la'ane shi. Ya ce wala anahu da lahum azaba alima fa jazaohu jahannama. In ka kashe mumini da gangan, sakamakon ka wutar jahannama.
Haka ne, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan
Kuma Allah da kuma azaba alima, kuma Allah ya tare da musa mai girma.
Haka ne.
To kaga ashe kana da ilimi, kuma a zo a yi amfani da kai a musulmi mumini, mutumin ga musulmi mumini wanda
To, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa taka.
Akwai wasu akan layi.
Akwai waɗansu da yawa yawa akan layi, kuma lokaci na hararan mu ƙwarai da gaske. Muna da ɗan
Sauran mu minti 9, ila ma bai fi kira
To shikenan. To bari a wato Alhaji Hassan Sardauna, idan ba a ɗora alhaki ga gwamnoni ba, ga shugabanni ba, kamar yadda ka ce ministan tsaro da waye da waye, to a irin wannan yanayi ga wa za a ɗora alhakin?
Ba za a yi zamanto ba za a ɗora alhaki a kansu ba, amma haƙƙi ne na namu na kowa.
To, na. Oh, to.
Nake ƙoƙarin na yi. Kada mu ɗauki kawai laifi na shugabanni ne. Ai yanzu maganan ilimi ake magana.
Eh, haka ne.
Na ce maka bature ma ya iske muna da ilimi. To amma idan ake magana sai zamanto wa'annan wanda suke wa'annan abubuwan, wasu su ba su da ilimin, wasu kuma idan da ba su da ilimin nan, haƙƙin waye ne? Ilimin idan na addini ne, kaga tashin farko ba haƙƙin gwamnati ba ne, haƙƙi ne na iyaye.
Iyaye da
Sannan inda gwamnati ta shigo shine gwamnatin ita ma bata bata haƙƙinta ba, ba da haƙƙinta ba. To a nan wurin dole sai ka ce gwamnati bata kyauta ba, domin shi ilimi irin wani abu ne, garkuwa ne na rayuwar dan adam, ko gishiri ne na tafiya da rayuwa. But amma abin da nake so na mutane su gane, wallahi na yadda da wannan, amma akwai wani abu da yake bani tsoro. Abin da yake ban tsoro, an ce maka akwai limami a ciki, an samu dan boko a ciki, an samu jami'in tsaro a ciki. A ina wannan abin da ya faru a Gaidan, wanda aka kama wani yaro dan Lance Corporal Ibrahim ɗin nan.
Haka nan.
To cikin oganninsa akwai abokina, jami'in babban soja ne. Mun yi hira da shi ranar sallah, ya gaya min yadda wannan abin ya faru. Abin takaici, yaro ne mai ilimi, yaro ne ga addini ga boko. Irin kwasa-kwasan da ya je, idan yana ma bayani a dan amo personnel ne, idan yana ma magana akan irin wannan katuwar bindigan ammo din.
Oh, ta ammo wannan.
Shi personnel ne na ammo, sai ka ɗauka da ita aka haife shi, bai kallon takarda, don instructor ne, har ya zama instructor. Sannan idan yana maka magana akan wannan bindigan, zai ce a kaza aka kera ta, an sabunta ta, irin ta san ana edition na littafi ko irin a sabunta littafi ya kara mai wani abu inganci. To irin yadda aka inganta bindiga kaza, wannan sai ka sha mamaki. Gashi mutane na son shi, sojoji manya da ƙanana.
To me ya kai shi ga faɗawa?
Gashi abokai Wannan shine nake so dama in magana. Ka yadda musifa tana cikin wannan harkar?
Lalle kuwa, lalle.
Tunda dai akwai malami, akwai jami'in tsaro, akwai dan kasuwa, akwai dan boko, akwai mata, akwai almajirai, akwai almajirar da take zuwa ba da karatu da me ake ce mishi irin masu zuwa gari gida-gida, me ake ce, da'awa.
Lalle, ga matan aure.
Amma tun a huskanta niqab ne, ba irin naki ba, takalmanta sai ta sa safa, hannun nan nata sai ta sa safa, amma sai aka kama ta a informer. Limamin Juma'a an kama shi a informer, amma je a yi ba ta kashi a wani ƙauye a Zamfara.
Sarakuna.
Kana nan an cire sarakuna wajen guda biyu a yankin Zamfara. Ina son ka fahimci wa'annan abubuwan da nake ƙoƙarin magana. Ya ilahi alamina, ba musifa bace. Na yadda muna da gwamnati tana da laifi, amma ka yadda da cewar akwai wata matsalar da muka bari.
Kuma sai mun gyara.
Ba mai rake sai ya tauye ma mudu, mai sai da mai yankan kumba, idan ya yanka ma kumba ka ce mishi kai shiru kana kallon shi, sai ka ce nawa ne, ya ce Alhaji abin da duk ka ba da. Da za ka ɗau ₦100 ka bashi, sai ya ce a Alhaji ai yafi ₦100. To sai ya ce da sai ka abin da ka ba da, domin ya ga ka baje manyan kaya, ka sha aska tara, ya irin burinsa ka ɗauko 500 ka bashi.
Ba an yi kamar don Allah ne, amma ba don Allah ba ne. Idan ka ɗauki aka ce a'a, an ɗan haya haya kamar mai ya ɗan ƙaru, daga nan cikin gari ka kai mutum Zuba, sai ka ji ana magana ₦1,000 ko 500, abin ₦100 ko ₦100.
Wani mai ruwa ne ya kawo ruwa a masallaci, mai tura kura.
To.
Sai da ya cika drum aka biya shi, da aka tafi sai aka ga ashe a rafi ya ɗebo ruwan kawai ya zuba, ba zai ma yi Ruwan ma wari yake.
alwala ba. To wannan shine abubuwan da nake so mutane su gane. Ai wani zai ce maka saboda talauci. Yanzu da da wanne ya fi talauci? Ni na yi wayo na ga mutane suna zuwa gidanmu, abokan yayyina suna aran kaya za su je neman aure kanwata. Allah kai ya kamata ka ga wannan.
A sosai kuwa.
Kai a wannan shekarun namu na san wanda suke da aran wando jeans da waye, muna yan samari, yan boko a wurinmu. Amma yanzu ba wanda yake aran rigan wani saboda abin ya yawaita. A da kila a unguwarku akwai wani dattijo, Allah ya mai rasuwa, a unguwar muna yara idan aka tura yana motarsa ta tsufa irin yan gudubalin nan, ɗiban yashi da waye da shauransu. So wani lokaci ba ta iya tada kanta sai an tura. To in mun gan shi yana zuwa sai mu sa ran zai sa mu tura, sai mu dan watse. To a kwana a tashi kuma dama ka'ida ko tana ture ko ba ta ture, in ya taho zai tsaya ce na san za ku dana, to ku hau ku dana. Sai ya taka kamar nan zuwa dan can, sai ya tsaya sai ya ce to ku sauka. Muna jin daɗi sai mu sauka. Ran nan sai muka gan shi, a baba ina mota? Jiya ba mu ganka da mota ba, yau kuma ba mota. Ce to yaro yara, ai fama da arziki ya fi fama da talauci. Kaga a wannan lokacin mun san akwai mota ɗaya irin wannan kawai. Abin da nake ƙoƙari na ce shine yawan motocin da da suke a unguwan ku yau ta ninka da. Da idan mutum ya je aikin haji ya dawo, mahaifiyata ta je aikin haji 1970 ko 6 ne ko 7, na kantina irin kusan ko ina an dawo cikin gidanmu, bokiti bokiti ake ɗauko goron Zamzam in aka zuba don ba zai isa ba, sai a dinga tafka ruwan rijiya a cika bokitai da shauransu, mutane su zo suna sha.
Saboda ƙarancin masu tafiya,
Ina kallon saboda babu masu zuwa.
Saboda ƙarancin wanda suka dawo daga
Irin ina kallon mata da yan uwanta da wasu suna zuwa a rungume ta, a shafe ta, Allah ya bamu ma'aita. Ina fata ka fahimci wannan magana.
Lallai kuwa.
So amma sai ya zamanto yanzu nan maganar da ake faɗi, yaron da zaka ga an kama da laifin sata ko yin yahoo, ba wai don ya rasa abin da zai ce sha bane, har yana iya zuwa ya kama ɗaki a hotel ya zauna da 'yan mata da sauransu. Amma shi burinsa ya samu wata naira biliyan 1 ko wata dala miliyan 1 ya jawo ta. Kai kana kallon yadda yake faruwa, ana irin bukukuwan nan da shauransu. A kwanan nan na ga wani bidiyo a wani kudanci da wasu 'yan mata zuwa ta guda uku da saura samarin, wallahi sun mata layi, haka ake jefa kuɗi. Duk wanda ya sha wahala ya nemi kuɗi, wallahi Dangote ba zai jefa kuɗi ba, Buwa ba zai jefa kuɗi ba, Otedola ba zai yi haka ba, Mike Adenuga ba zai yi ba.
Ba zai yi
Duk wanda ka sani ya samu kuɗi ta hanya ko kai ko sata kake yi, fashi ta kai ma ka sha wahala, ba za ka yi wannan almubazzarancin ba. Amma saboda neman kuɗin sauƙi hakan yake faruwa. Saboda haka muna fatan Allah ya raba yaro da yari, ya raba doki da kaska. Wannan shine addu'ar mu da fatan mu.
Amin, Ina ga kamar za mu dasa aya a nan saboda lokacin ya fara hararen mu, ko mu in ce ma ya
Amin summa amin, muna godiya. Anan, ba shakka. harare mu. Muna godiya sosai da wannan sharhi.
Ni ma haka.
Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kun ji yadda wato sharhin jaridunmu na yau ya kasance. Sai kuma wato ku tare mu a sati na gaba idan Allah ya kai mu ranar Litinin, za ku je mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Da fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya, kuma za mu gudanar da wato hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma masanin harkokin tsaro, wato Alhaji Hassan Sardauna, a kuma madadin hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV Hausa, muke cewa mu yi lafiya tare da fatan za ku tare mu wato a shirinmu na mako mai zuwa. Da fatan za a yi hutun ƙarshen mako lafiya.
Al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja.